1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi daidai da nawa? 6 ga watan 6 shekara, 6 ga watan 5 shekara 2026, shekara ta miladiya. 5 ga watan 6, muna June ba? 5 ga watan 6. To irin wannan yini mai albarka muna karanta wannan littafi Mukhtasar Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhabin Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma. Wannan mazhab na Imam Malik an gina shi ne akan koyi ga magabata salihai, kamar yadda Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani ke cewa fi ittiba'i salafus salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su suka fi cancanta a yi koyi da su game da abubuwan da ake ta'awili na littafin Allah da sunan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abin da suke fitarwa na ijtihadin su na istinbadi, su suka fi dacewa a yi. Wannan zai nuna maka shari'a ko dai nassi ko abu wanda ke bukatan ta'awil ko koyi da magabata. Domin Allah bai mu kaɗai ba da Qur'ani, sai da aiko mana manzo ya bayyana. Manzo kuma sai da koya ma magabata sahabbai, sahabbai suka koya ma tabi'ai, tabi'ai kuma wayannan malaman suka bayyana, suka ɗauki wannan ilimi suka rubuta shi. Saboda haka ba yadda za a yi barna ta keta wayannan abubuwa da aka ambata da shigo ma al'ummar musulmai. Allah ya bi hanyoyi ya kare su. In ba ɓatar da ɓarna da nasin Qur'ani ba, za a ɓatar da ita da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta hanyar magabata yadda suka fassara shi suka ta'awilin shi, ko kuma tafarkin ma da suka bi. To kun san wannan mazhab, kamar yadda Ibn Salah ke cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haq min ghairi bid'a. Mazhab ne na mutane ma'abotan gaskiya wanda yake babu bid'a a cikin shi. Mun san kuma gargaɗin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, wa kullu bid'atin dalala, kuma duk bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah kan mazhab na magabata salihai, to ga shi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To za mu shiga wani sabon babi. Wannan babin shine al'ila. Asalin kalmar ila ana cewa shine al-yamin. Wannan ila ɗin ga ta'arifin shi, yaminu muslimin, shine rantsuwar wani musulmi mukallafin, wanda yake baligi ɗa, wanda kuma yake da hankali, akwai da ke ba ɗa ba, baligi mai hankali balagagge ko yutasawwaru wiqa'uhu, wanda ana iya, wato yana yiwuwa ya sadu da mace, matar shi, yana yiwuwa ya sadu da matar shi. Wannan ya nuna almajbub, wanda aka katse mai zakarin shi, ko wanda yake inni, wanda yake bai da zakari mai aiki, wannan ya fita daga cikin hukunci na ila'i. Domin ko ya ce ba zai taki matar shi ba, to dan ban kayan aikin. Saboda haka tasawwar wiqa'uhu wa in maridan, ko da mara lafiya ne, domin rashin lafiya bai hana saduwa. Dan mutum na da ciwon sukari ko yana da ciwon hawan jini, bai hana shi ya sadu da iyalin shi. To ko da mutum ya kasance yana da ciwo, bi man'i wat'i zawjatihi, wannan rantsuwan nan da yayi cewa zai kange daga takin matar shi.
Zai kange daga takin matar shi. In ya yi rantsuwa akan wani abu ba taki ba, to wannan ba ila'i ba ne. Wannan kuma za a iya zuwa babu talak ko wani abu. Wa in ta'aliqan, ko da ya rataya shi da wani sharadi tun ma kafin ya faru, ya ce wannan mata in na aure ta to na yi rantsuwan cewa ma ba zan take ta ba, sai zai aure ta. Wannan rantsuwan nan da ya yi, sai an fara mai hukuncin ila'i daga auren, sai an ba shi wata 4 a ce dole sai ka je mata, in ba haka ba daga aure ya koma kuma a ila'i. Wa in ta'liqan ghairi murdi'a, amma in ta kasance mai shayarwa ce, domin dama ana tsoron mai shayarwa cewa in mace tana shayarwa kuma ta samu wani sabon ciki, to zai cuci ɗayan, ko dai cuci yaron da ke sha, ko ya cuci yaron da ke ciki, ko ma cuce ta ita kanta. To in mutum na irin tsoron wannan abun, ya ce ma matar shi cewa domin cikin dan shayarwar da take yi ba zai take ta ba tsoron ciki, to wannan ba za a ɗauke shi ila'i ba, domin akwai wani sababin da ya hana shi yin wannan taki ɗin. Wa in raj'iyya aksar, ko in raj'iyya, ko da kuma matan nan raj'iyya ce, mutum ya sake mata saki na ɗaya da na biyu su ne raj'iyya, wanda yake na iya dawo da ita kafin ta kare iddata. Mutumin da ya saki mata mai idda, mai jini, to jini uku ko tsarki uku shine iddata, wadda kuma ba ta jini wata 3, mai ciki kuma har sai ta haihu. To wanda ya saki matar shi saki raji'i, wanda yana iya dawo da ita, akan wannan sakin kuma ya yi rantsuwan cewa ba zai take ta ba. Kun ga nan daman an hana taki in ba taki na dawo da ita ba, in ba ya take ta ba ne don da niyyar ya dawo da ita, haramun ne. To in mutum ya ce wa matar shi mai irin wannan sifa, bayan ya sake ta kuma ya haramta ya haɗu da ita, kuma ya zo ya rantsuwa cewa ba zai take ta ba, to za a ce hukuncin ila'i ya kama shi. Bayan sakin da ya mata akwai hukuncin ila a kan shi. To wannan ila din zai zo ƙara bayani kan wannan. Aksar min arba'ati ashhurin aw shahrayn lil abd. To wannan ila'in nan da ake yi, ko rantsuwan nan ba zai take matar shi ba, yaushe ki zama ila'i? Sai ya zama fiye da wata 4 cikakku, kuma wata 2 ga bawa. Saboda haka in bai kai wata 4 ba, ba ila'i. In ya kai wata 4 daidai ba ila'i ba ne. Wanda ya rantse ba zai take matar shi ba nan da wata 4 ba zai take ta ba, wata 4 daidai, to ba ila'i ba ne. Sai ya zama akthara min arba'ati ashhurin aw shahrayn lil abd. Wala yantaqilu bi itqihi ba'dahu. To bawa ne da aka ce yana da wata 2, shi kuma in ya fi wata 2 ya zama ila'i. To bawa ne ya saki matar shi, baiwa ya uwar shi, ko kuma ya in yana aure da ɗiya, ila'in shi an ba shi wata 2 ƙari akan wata 2. In ya ƙara kwana 1 akan wata 2n nan, to alƙali zai sake matan nan domin ila.
Akasara min arba'ati ashhurin.
Aw shahrayn lil abd. To shi ne aka ce, to in ba wannan bayan ya yi ila'i ga matar shi, bayan ila'i ga matar shi, sai kuma bayan ta ƙare wata 2 sai aka yanta shi, yani ba'dahu, wato bayan ya yi ila'in da bayan ta ƙare Bayan ta ƙare mudda na ila'i, shine wata 2, sai aka yanta shi. Kun ga zama ɗako? To yaya wannan ila'in nashi zai intikali, zai koma daga wata 2 ya koma ila'in ‘ya'ya wanda ke wata 4, tunda har yanzu lokacin wata 4 yana nan? Sai aka ce la, wala yantaqilu, ba zai yi ba. Amma ya ce wa mafhumu ba'dahu, kun duba sharhi layi na biyu ƙasa, wa mafhumu ba'dahu, tunda an ce bayan ajalin ya cika na wata 2 sannan aka yanta shi, to ba zai koma kan ila'i ba. To mafhumin shi shine in kafin ajalin wata biyun ya ƙare ne aka yanta shi fa, mafhumin shi shine yantaqilu. Ma'ana abd in ya sake matar shi, ya yi ila'i ma matar shi cewa ba zai take ta ba, kuma bawa ne, to za a ba shi wata 2, ƙari da wata 2. Kafin ta ƙare wayannan watannin 2, kafin su ƙare, sai kuma aka yanta shi. A cikin lokacin wannan wata 2 aka yanta shi. To mafhumin wannan magana shine zai yi intiƙali daga ila'in bawa zuwa ila'in ɗa, ma'ana kenan sai ya koma wata 4 kafin a sake mishi. Ya cika wallahi la uraji'uki. Mutumin da ya gaya wa matar shi wallahi la uraji'uki, ya rantse da Allah cewa ba zai mayar da ita ba, to wannan za a ɗauke shi mai yin ila'i ne. Aw la ata'uki hatta tas'alini, ko kuma mutumin da ya gaya matar shi cewa ba zan take ki ba har sai ke kin zo kin tambaye ni. Kun san mata Allah ya su ba sa tambaya. To wannan ila'i ne. Aw ta'tini, ko sai kin zo mun, shi ma wannan ila'i ne. Aw la altaqiya ma'aha, ko ba zan sadu da ita ba, tunda liqa nan abin da ke zuwa ga kwakwalwar mutane shine haɗuwa na jiki. Amma in an samu wani abu laqiya yana nufin wani abu daban, to wancan hukunci zai ɗauka, ba ila'i ba. Aw la aktasilu min janabatin, ya rantse da matar shi ya ce wallahi ni dai da ke kam ba zan taɓa yin wankan janaba ba, to shi ma hukuncin shi mai ila'i ne. Aw la ataqi hatta akhruja min al-balad idza takallafahu, ya ce ba zai take ta ba har sai ya fita daga wannan gari in takallafahu, in ya zama abun ya mai nauyi sosai, fitan ya mai nauyi, ya ce ba zai taki matar shi ba sai ya fita daga gare shi, to shi ma wannan za a ɗauke shi mai ila'i ne, wato mai rantsuwa ba zai taki matar shi ba. To duk wayannan masu ila'i me ake musu? Ana doka musu wata 4, in ba su dawo ba a sake mata. Aw fi hadhihi dar, ko mutum ya ce ba zai taki matar shi ba a cikin wannan gida, illam yahsul khurujuhu, idza lam yahsul khurujuha lahu, wato ya rantsa cewa ba zai take ta ba a cikin wannan gida, amma ya kasance fitanta daga wannan gida don a take ta ba zai abu ne wanda yake ana ganin aibin shi ko kyamar shi, to shi ma wannan ila'i ne. Haka nan ma au illam ataki fa anti talik, in ban take ki ba to ke sakakka ce. To in kun duba sharhin nan ya ce wa illam ataki fa anti talik, can ƙarshe wa taraka wataha, kuma ya barta bai take ta ba, ya barta bai take ta ba, shine ya ce in ban take ki ba ke sakakka ce, ko in bai take ta ba ita sakakka ce. Wa taraka wataha, kuma ya bar takinta, to wannan ila'i ne za a ba shi. In ta zo ta ce gashi alkali, mijina ya ce mun in bai take ne ba to ni sakakka ce, Kuma gashi har yanzu bai take ni ba, sai a ce to a bashi wata 4 ya take ki, in bai yi ba to a sake ki. Wa illa, amma in ba haka ba, fala ila alaihi. In ba haka ba, in ya take ta kafin abun nan, ba ila ya kashi me li'anna birruhu fi watiha. Din ya take ta shikenan ya rantsuwar shi ta karye kama mara. Eh. Eh.
Miji yakan daɗe bai ji wa mace ba, haka kuma sai ya sa ta damu, har ta mishi magana, sai ya ce mata, "Kin ga ni ban sadu da
A wannan ai mafrug minhu.
Ina ma wannan addini.
Namiji yana buƙatar mace zai ganta kai aje, amma ya ce mata mata ba zan zo miki ba sai kin tambaye ni. Kawai ba zai je mata ba, yana nan yana jira sai ta tambaye shi. To wannan za ta zo ta ce alƙali ga abin da mijina ya ce fa, kai ba zai zo wuri na ba sai na neme shi. Kaga akwai nau'in wulakanci da abu, domin yawanci mata ba sa tambaya. Sai alƙali ya ce to a kira shi, an baka wata 4 ka je mata, in baka je mata za su ke ta. Nan ana gaya mana lafuzza a far'i wanda ke da ma'anan ila'i. Ila'i shine yamini muslimin, mutum ne musulmi ya yi rantsuwan ba zai taki matar shi ba, wannan kuma takin fiye da wata 4 shine ila'i. To wayannan lafuzan da wayannan misalan da suke baka suna baka ne wanda yake shi ma ya isa a ce ya yi qualify a ce ila'i ne.
Assalamu alaikum.
Eh.
Malam, kamar mutum ya niyya bai dai furta ba dan an ɓata mishi rai. Ni zan nemi amma ta gaya masa sai har wata huɗu.
Mutum yana zaune da matar shi yana niyan cewa shi ba zai take ta ba har wata nawa? A'a, shi dai ba zai take ta ba, bai da ni bai kayyade lokaci ba.
Sai ta neme shi.
In ta neme shi fa, amma bai ce mata, bai gaya mata wannan ba, shi dai yana nan zaune da ita, duk lokacin ta neme shi, duk lokacin ta neme shi ya je, amma bai ce mata ba zan zo ba sai kin neme ni. To wannan ba ila'i ba ne.
Alƙalla.
Yana turaka. To.
Alƙalla.
Eh.
Eh, yana turaka. In ba a ci ba kowa ya zauna.
Shi ila'i idan aka yi shi ya faru, shi mijin ne zai nemi addu'a Allah laihin da ya yi mishi ko ita ko a ba komai ba ya ce komai ba.
Eh?
Ila'i ya
Ila in mutum ila'i da mace cewa ba zai take ta ba wata 5, ba dai ya wuce 4 ba ko?
Eh.
To sai kuma ya fasa, sai ya je ya take ta.
Ba wata addu'a zai fara zai
A'a, ai in yi rantsuwa sai ya kafaratul yamin, shi kuma wannan daban. Rantsuwan nan da yi sai ya je mata kafara.
Kan kalla.
Eh.
Kamar yadda aka yi bayani a baya cewa shi ila'i na bawa wata 2 ne.
Eh.
Amma idan kafin ila'in ya cika sai ya zama ɗa, to za a ɗora ya zama wata 4.
Eh. Eh.
In aka samu bawa da min ɗa da aka yi ila'i da matarsa wadda wata 4 ne.
Eh.
Amma sai wani dalilin ya sa aka kama shi kuma ya zama bawa.
Ai musulmi bai zama bawa ko kaɗan. Ta yaya musulmi zai zama bawa?
Misali ko
Eh?
misali yaƙi haka da sauransu.
To ai arna ba sa ila'i in sun kama shi zan bawansu. Bawa musulmi bai zama bawa. Kun ga abin da Allah yake nan ya sa daula duk wanda ya musulunta in dai bawa ne da ya musulunta an kwaɗaita a ‘yanta shi, amma wanda ke ɗa musulmi to ba mai da shi bawa, ba hanyar mai da shi bawa a daular musulmi.
Malam, kamar masu yin turaka.
Masu turaka.
Masu turaka. Sai su ce sai matarsa in ba ta zo ba kuma shi ke nan ba zai je ba.
A wannan ai orf ne ko? Wani shi ke da gida ko? Ko in yana da mata kowace mata zuwa take mishi a ɗakin shi ko? A al'adance ba? Wannan ai al'ada ne, ba wai ya ce sai an zo an neme shi ba.
To kuma tana ganin ba za ta je ba.
Aure shi kuma take cewa ba za ta je sai dai shi sai me?
Sai dai shi ya je ɗakin ta, amma ita ba za ta.
To ta fi shi girman kai. Sai ya je. Ko ba haka ba?
Ana sharhi ne.
Shi ne ce wa in wata'aki wa nawa baqiyati wat'ihi ar-raj'a. Ba ana faɗan inda yake duka ila'i ba ne. In mutum ya ce wa in wata'aki, in na take ki fa anti taliq, in na take ki to ke kin saku, kuma sai ya take ta. To dai takinta an ce taki mafi ƙarancin taki shine maghibin khashafa, kan azzakarin shi ya ɓace a cikin farjinta, shine mafi ƙaranci. To wanawa bi baqiyati wat'ihi ar-raj'a, takin nan da ya mata sai ta zama ta saku ko? Tunda ya ce in na take ta ta saku. To lokacin da zai fitar da azzakarin shi, shigan ne taki ko? Fitowan fa, wurin fitowan sai ya niyan cewa to daga fitowan nan ɗin nan ya mayar da ita matar shi, daga fitowar ta kuma matar shi, to ta dawo halal. Wa in gaira madkhulin biya, ko da wannan matan ba a taɓa shigan, ba taɓa wato takinta ba. In kun duba sharhi akwai ya kawo wani man yulgazu bihi, yake faɗan cewa wa in gairi madkhulin biha li'annaha sarat madkhulan biha bi mujarrad taghyib jami' hashafa wa yulghazu biha. Ana lughuz, lughuz shine a gaya maka wani magana wadda yake akwai sarƙaƙi a cikinta, ana neman a ga wa yake da basiran da zai iya fahimtar mai ake nufi. Fa yuqalu rajulun wati'a zawjatahu, mutum ne ya taki matar shi, fa harumat alaihi, mutum ne ya taki matar shi, fa matar shi takin da ya mata sai ta zama haramu akan shi, bihi da wannan takin, wa halat lahu bihi, kuma da wannan takin kuma ta zama halal. Wa hadha idha kanat al-ada la taqtadi at-takrar, wa illa fala yumakkan min wat'iha wala hal qiyam bi darar. Amma wannan yana yiwa in ita adat inda ya ce in talaqtuki sai ya zama kullama, kusan kullama yufidu takrar ko? To in wannan ne ba za a ce ta halatta ba. Saboda haka wanda ya ce matar shi anti taliq, sai da kuma ya zo saduwa da ita kan zakarin shi ghaba fi farjiha, to ta haramta gare shi domin ya sake ta. Amma kafin ya fita kuma sai niyan cewa fitan shi ɗin nan shine maida ta, ta mayar, ta dawo gidan shi. So ne ce wato wa fi ta'jil talaq in halafa bis thalath. Wannan qadiyan rantsuwan da yayi, rantsuwar da yayi rantsuwa ne da saki uku, ba raj'i ba, saki uku. To shin ana gaggauta sakin nan in halafa bis thalath, in yi rantsuwa da saki uku, wa huwa al-ahsan, kuma shine wanda yafi kyawu a cikin mazhab, koko aw darbil ajal, koko a doka mishi ajal shi ma wanda ya rantsuwa ya ce in ya taki matar shi ta saku saki uku. To shin za a doka mishi ajali ne koko nan take za a gaggauta a saki matan? Wa huwa al-ahsan shine yafi yawa. Qawlani, akwai qawlani fiha a cikin mudawwana, akwai wayannan maganganu guda biyu fatawa. Wani ce nan take a zartar mishi da uku, wani ta ce a'a an mishi ila'i, a bashi muddatul ila. Qawlani. Me yake kawo malamai suke da magana biyu? Don tashabuh, Kama wani lokaci yana duba adilla sai ga ta yi kama da ƙadiyya fulaniya, sai ya ce hukuncin ta ya ɗauki wancan. Wani lokaci sai ga ta fi kama da wannan, sai ya ce hukuncin shi ya yi kama da wancan. Sannan duka maganan biyun ba a yarda da su duka mu'tabara, domin babi ne na istinbati, babi ne na ijtihadi. Kuma ijtihadin magabatanmu shine muke magana maqbul, an yarda da shi. Me yasa aka yarda da shi? Domin lafazin shari'a yana iya ɗaukan wannan ma'ana. In ka ga malamai sun yi magana ɗaya ko biyu ko uku, kowace magana a cikin wayannan uku nan yana iya ɗaukan wannan ma'ana. Nan yanzu magana biyu na aka samu cikin Mudawwana. Ya ce wala yumakkan minhu, wala yumakkan minhu. To in ya zama mutum ya ce ma matar shi ya tasa kun in ya take ta saki uku, to wannan za a ba shi muddatu talawun, a ce jira, ba za a yadda wato ya ce take ta ba. Kan zihari, kamar wanda ya zihari ne. In kun duba sharhin ya ce ƙaulani mazkurani fiha ko ay al-mudawwana wa fiha la yumakkan, ay man qala in wata'atuki fa anti talik thalath, wanda ya ce wa matar shi in na take ki kin sako uku, to minhu ba za a bashi ay alwati, ba za a bashi katakin ta ba, za a raba su. Li'annahu yahnuthu bi taghyibi hashafatihi, domin ko lokacin da zai take ta da lokacin da kan azzakarin shi zai ɓace a cikin farjinta, wala ya ta'atta takhallusihi min alhurmati, ba yadda za a yi ya kuɓuta daga harimci biniyatin raj'a, ba yadda za a yi kuɓuta in ya take ta ta zama haramun. To wurin fitowa tunda ba raj'a fa ce, sai zama bai kaiti wata ha dawowan tunda ai uku ne tana nan haramun. Wa shubbiha fi adam at-tamakkun a tamkin min al-wati fa qala, ana misali ne ka zihari, kamar wanda ya rantsuwa bi zihar ala tarki watiha, ya rantse cewa zai bar takin matan shi, ka qaulihi in wata'atuki fa anti alayya ka zahari ummi. Wani ya ce ma matar shi in ya taka, in ya sadu da ita, to ta zama kaman bayan kaman ya taki goshi, to fala ya karbuha, to ba zai kusance ta ba. Li'annahu, domin ko bima gibi hashafatihi, yana batar da kan azzakarin shi, yasiru mazahiran, yana shiga sai ta zama mazahiran. Wa ma zada alaihi ko wat'un fi muzahara minhu, min fi muzahara minha, yana shiga ya tasa ku. To kuma tunda ya ce ka zahari ummihi, sai ta koma muzahara, ta koma daga talaq ya koma muzahara. To muzahar din shi qabla takfir, ba a takin ta sai bayan an yi kafara. Wa huwa Muharram, wanda haramun ne, wa huwa mulin, saboda haka bi mujarradi yamini, saboda haka da yayi wannan irin rantsuwa ka zahari ummihi, ya zama mai ila'i. Kun gane?
Fa in qila
Fa in qila ko
fa
Ma fa'ida rasul.
Oh, ma fa'idatu darb al-ajl lahu ma man'ihi minha. To yanzu a doka mishi ajali in yi irin wannan, duk wanda ya ce ma matar shi ke sakakka ce, ke sakakka ce, kuma sakin nan uku in ya take ta, wannan ana doka mishi ajali ya take ta, kuma wannan ajalin da ake doka mishi ana haramta mishi wato kusantanta. Me yasa za a buga mishi wani ajali lahu man'ihi minha? Fa jawab anna al-fa'idata raja'a ridaha bi iqamati ma'ahu bila wat'in, domin ku tana iya yadda ta ce eh na yadda, Kakka take ne din, ba komai. Fa in tajarra'a wa wata'a, kuma in ya yi ganganci ya take ta, in hallat ila'uhu, saboda haka ila'in shi ya warware, wala zimahu az-zihar, sai kuma zihari ya dawo maimakon shi. Wala ya karɓa hatta ya kaffa, kuma ba zai sadu da ita ba sai ya yi kafara. Wa utifa bila ala muslim fa qala la. To da ya ce la kafirun, wannan harfu atf, an mai da la harfu atf, domin da ya ce yaminu muslimin kuma waƙa wala kafirun, kafiri bai ila'i. In kafiri ya rantse ma matar shi ba zai take ta ba wata 2, wata 4, ko fiye da wata 4, wata 5, sana, to wannan ba ila'i ba ne. Wa in aslama, ko da ya zama musulmi ya yi ila'i da matar shi, to wannan ila'in wurinmu ba ila'i ba ne. Ko da ya zo ya daga bayan musulunta, za a ci ba ila'i ba ne. Illa an ya tahakamu ilaina, sai dai in sun ɗauko ƙara suka kawo zuwa gare shi, amma suka yarda da hukuncinmu ba da hukuncinsu ba. Inda hukuncinsu ne, to dama an ba annabi zaɓi. In sun zo da irin wannan hukunci, kai musu hukunci da abin da yake littafinsu. In ba haka ba, in sun yarda da namu, kai musu da namu. To saboda haka in sun zo su biyun suka kawo ƙara cewa miji ya yi ma mata ila'i, suna su a musu hukunci, to sai a musu wannan hukunci. In bai take ta ba bayan wata 4, sai alkali ya sake shi. Wala la'ahjurannaha, in mutum ya ce ma mata la'ahjurannaki, ni zan yi ƙaura daga gare ki, zai hijira daga gare ta, wannan ba ila'i ba ne. Domin a cikin zan yi hijira daga gare ki akwai ma'anan cewa yana hana kanshi takinta? Domin zai suna zaune cikin gida ɗaya ce, ko suna zaune gari Kaduna, ya ce ni zan hijira in koma Kano, ko? Amma bai hana shi ya dawo gobe jibi, ko? Bai hana shi matsi ba. To wanda ya ce zan yi ƙaura daga gare ki, wannan ba ila'i ba ne. Aula kallamtaha, wanda ya ce ba zan yi ma matata magana ba, shi ma ba ila'i ba ne. Domin yana iya saduwa da ita ba tare da su yi magana ba. Aula wa ta'utaha laylan, ko wani wanda ya ce ma matar shi ba zan take ki ba cikin dare, ba ila'i ba ne, domin na iya yi da rana. Wala laylan wala naharan, ko wanda ya ce zai da rana, shi ma zai iya yi da daddare, duka ba ila'i ba ne. Wajtahada wa talaqa fi la'azilanna wajtahada wa talaqa. To nan wanda ya ce ma matar shi lalle zan yi i'tizali. I'tizal shine zai zo ma matan, amma lokacin da mani zai fito mishi zai saure fita, kada ya zubar da mani shi a cikinta, domin kada ya ta haifar mishi ɗa. Yawanci ana yi wannan da bayi, ana yi kuma da ahrar ma. To wanda ya gaya matar shi cewa lalle la'azilanna, to nan ijtahada, inda kai ƙara mijinta ya yi rantsuwan cewa shi ba zai yinka zuwa mishi har ƙarshe, ba zai yinka zuwa mata ba har ya zubar da mani. To nan alƙali zai ijtihadi. Ijtihadi zai ce to na baka kwanaki kaza, ba wai za a ce wata 4 ba ne wannan. Na baka kwanaki kaza yadda ya ga ya dace. In yayi kwanakin nan bai je mata tare da biyan buƙatar ta ba, tallaka, sai ya sake ta. Shi alƙalin da ijtihadin shi. To ya danganta daga yanayi, irin mutum da ya gani, ko yana da wasu matan ko ita kaɗai ke take da ita, inda dai ba zai cutar da shi ba. Ashe kun ga kenan mace ta ma tana da haƙƙi, kamar yadda namiji in yana da gariza yana da haƙƙi ya biya wa kanshi buƙata, ita ma mace tana da wannan cikakken haƙƙi a biya mata buƙatanta abin da ya haɗu da jima'i.
Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su tufa ne gare ku, kuma tufa ne gare su. Tunda namiji tufa ne, shi ma yana kosar da mace abinda take buƙata na jima'i. Wannan nukta din ya zo a wannan zamani, tunda ilimi ya zo, Allah ya bayyana, ya zama haramun a yi wa mace kaciya. Wala Haruna, na ka kallo ne. Domin duk masu yin kaciya sai su ce ana yin shi ne domin karamci. To ai akwai abin da fi karamci, shine yardar da ko ƙosar da mace ita ma buƙatarta, ita ma tana da buƙata, tana da buƙata na jinsiya. Kuma in ba ƙosar da ita ba, wa'yansu wa iyaz billahi har zuwa alfasha suke yi, ko ba samu haka? Saboda haka ba ma wai kin zuwa ma mace ba, ko da mutum zai ce zai zo mace rabi rabi, to alkali zai bashi lokaci ya ce ka zo mata sosai yadda ake zuwa mace, in ba haka ba zan raba ka da wannan mata. To balle wanda bai iya zuwa, to balle kuma a yi ma mace amaliya a yanke mata duka abubuwa, kamar mutum ne majbub a yanke mai kan azzakari, wannan cuce shi. Misla akan yi ma bayi haka, mutum ne akan yi ma bayi haka, wa iyaz billah, mutum ne yana so bayi sun ka shiga cikin iyalin shi. Kamar da a haram akwai wasu mutanen Ethiopia, za ku gansu suna kashe kashe, suna raba mata da maza ko ai akan dandake su, wai sun sadakar da rayuwarsu. Wannan duka aikin jahiliya ne. Yanda yake tawaf a sunna, maza su yi da rana, mata su yi da daddare. In kuma ya zama lokaci ne, to maza a ciki, mata a gefe, ba a cuɗanya ko a tawafi. Saboda haka mace na da haƙƙi ita ma biya mata buƙata, har in kuma ba za a biya ta buƙata ba, wani abu ya faru?
Ci gaba, batun ne ya
A to, ya hankuri, kayan naku ne.
Karo kan. Mu je haka.
Mun samu wani kwana.
Mun kusa. Wala
Za ki nan tsaya. Eh, mu tsaya nan.
Kamar game da me?
Na cewa zai dinga yin azumi.
Ya shiga ciki. In mace na son ɗa, to baka da iko ka hana ta. Wabtagu ma kataballahu lakum. In ma mutum na yi ɗayan biyu, ko dai mutum ya yi don shiba alhaja ko kuma don neman yaro. In mace na son yaro, baka iya hana ta. Haka nan kuma in ya ce la abitanna, wa zan kwana wurinta ba, ya rantse, to wannan ba mule ba ne, domin zai iya zuwa da rana wurinta. Aw taraka alwati dararan ko?
Nan ne wurin kwana.
Wurin kwana ne.
Akan kalla, kamar a karatu da muka yi bayan wajen arkanin talaq. Ko wani wuri da aka yi magana wabil kitabati aziman, wanda aka yi magana cewa misali in mutum ya rubuta saki, ya saki matarsa, amma aziman yana da nufin cewa ya yi saki ko da bata gani ba. To a nan misali kan maganar ila'in nan, shi ma mutum idan ya zama aziman bai gaya mata ba, amma kuma tunanin shi ya bashi cewa zuwa wannan lokacin wata 4 nan yana cikin ila'i ne da ita, sai lokacin ya cika, wannan abin ila'in ya yi koko bai ba?
Wato kana nufin mutum ya bar matar shi wata 4 bai take ta ba, ba tare da ya gaya mata cewa na rantse ba zai take ta fiye da wata 4 ba?
Eh, kuma Eh.
Eh?
Eh, kamar niyyarsa ba.
A nan ai yamin Shi ila yana zuwa ne da rantsuwa. Mutum ya rantse ma matar shi cewa wallahi ba zai take ta ba wata 5. To nan kawai sai ta kai wurin alƙali, alƙali ya ce mun baka hukuncin ila'i shine wata 4. Misali January, 1st January ya ce mata, ko January, February, March, April, ko ƙarshen April in baka je mata ba ta zo in ba ta takarda. Wato namiji bai iya cutar mace ya ce wai ya rabu da ita. Macen da kuma miji ya ƙyale ta bai kula da ita, to za ta iya kai wa alƙali, wane wane baya kula da ni, sai a kira shi, sai alƙali ya ijtihadi. In ba ila'i shine na muka magana, in ba ila'i ijtihadi ake yi. Sai alƙali ya tambaye shi me yasa, ya ce to wallahi ni ita tana Abuja ko tana Kaduna, ni na Abuja, kuma aiki bai bari sai dai in dawo kaza da kaza, ya ba da izinin shi. Alƙali ya duba ijtihadi ya ce to na baka wata 2, duk wata 2 ta yi cike baka zo mata ba, zo a baki takarda.
A nan ba ila'i ba ne, amma tsufa ya kama shi ya kama ta, sai kowa ya zama shi haka.
A'a, ta nan ba matsala, akwai rantsuwa.
A ba rantsuwa.
Ai shi ila'i dole sai ya zo da rantsuwa, amma dan ɗabi'a wai su ga su nan ba su da buƙatun juna ma suna zaune, wannan ba ila'i ba ne. Kuma akwai yadda ko kuma su yi ittifaki, ko kamar yanzu aka ce wanda zai yi ma ita ta yadda, zai yi ta yadda ta ce ba komai ka zauna ba. Misali wanda ya ce in na take kikin saku, sai ta ce je ka ta zaman ka, ina nan matarka, sai ka mutum yi gado.
To.
Eh mana, ba da biya. Wata 5 ko 6 da yardar matan, da yardar ta. Ai in an yi yarjejeniya ko shekara nawa ne, tun da yarjejeniya ko ba rantsuwa yi ba, ba zai yi ba.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan yake tambaya ce, akramukallahu, sakin aure da ake yi wa mace alhali tana haila, ko wannan sakin yayi? Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi.
A talaqus sunni shine a saki mace a cikin tsarkin da miji bai take ta ba, shine talaq sunni. Amma in an saki mace tana haila ko tana cikin tsarkin da ya take ta a ciki, wannan talaqul bid'i kuma ta saku. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana amari mutum a fuska ko? An hana shari'a amari mutum a fuska, haramun ko? To in wani ya gaura ma wani mari a fuska, za a ce dan shari'a ta hana bata bai maru ba?
Ya maru.
Wa alaikum salam.
Sai ya zama akwai abin da aka wanda ya bayyana bayan ya aure.
Aibi tare da ita.
Da ya bayyana sai yake so ya rabu da ita. Zai iya rubuta wannan aibin da ya bayyana a shaidar saki a takarda?
A'a, in yana son ta'awid, wato a biya shi, za a yi ma biya shi sadakin shi.
Akan abin da ake magana shi ne ya rattaba aibin a takarda cewa ga dalili kaza da ya sa ya rabu da ita.
Eh, to ya danganta. Da yin mutum baka son Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu. In aradtum istibdala, mace kaga bata yi maka ba don wani dalili, Allah ya baka iko ka yi musanya ko? To wurin musanyan nan kada ka faɗi aibinta da zai hana ta. Allah ce wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati, kaka faɗi aibinta da zai hana ta kuma samun wani miji. Misali yanzu ka auri mace, ka ce wannan matan cizo take yi, wani zai je? Kawai ka ce ka sake ta saki ɗaya, saki biyu, saki uku, ba tare da faɗan abun nan ba, illa sai in akwai wani abu kuma ya dira. Misali ka ce zindiƙiya ce, misalan ka lura dai matan nan ba ta sallah kakaf, ko tana bin maza, Ga ta matarka kuma gashi tana bin maza, wannan za ka yi faɗa domin a kare ko wani musulmi daga ya faɗa cikin wani aibi.
Sallu ala nabi.
Eh, a lokacin da aka auren mu mutum bai gane ba.
Amin.
Eh to.
Amin.
Sa lafiya da yawa.
Sai ka rubuta shi a cikin takardar sakin cewa tana da matsalar ƙwaƙwalwa misali.
Wala yana neman ku rufa musu asiri, amma ku ƙoƙarin tona aku.
Babu wani mutum wanda yake wai gashi bai da matsalan ƙwaƙwalwa, kowa.
Yawa.
Ba ka ji Turawa in yana son abu da yawa sai ce, "I'm crazy about kaza," ko "I'm mad about kaza," ko kaman tsayi ne. Tsayi ba za ka ce ga tsayin ɗan adam ba, za ka samu wani ya yi tsawo, za ka samu wani gajere, wani haka ko? To haka hankalin mutane yake. To cikin wannan hankalin mutanen nan da yake hankalin kuma abubuwa ne masu yawa. Ko hankuri da kake gani, hankuri, wani in yana da wani hankurin, hankurin ya wuce. Matsalan ga ce ga matakka can maza na ɗauka, bai damu ba. Wannan da youth ko ciwon menene? Ciwon hauka ne. Wani shi kuma ya shigo gida kawai ya ga matar shi ta ɗan leƙa labule, sai saki ma ƙila. Wannan shi kuma yana da haukan me?
Ƙwaƙwalwa.
Daban-daban ne.
Yi a hankali.
Saboda haka in dai ba abin da ake kira mania, mania shine hauka da mutum bai san ma inda yake ba, bai san ma inda yake ba. To wannan ina ganin kada a tozarta mace, domin za ta iya samun irinta ko sai su zauna lafiya.
Ƙwarai ku. Mu je haka, sallu ala nabi.
Alhamdulillah, inda malai ya kanta da mu, Allah ta'ala ya ba mu iko aiki da shi. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya karɓa duwan mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana lafiya. Sauran bukatun mu Allah ka biya mana. Akwai aure da aka yi na ɗanmu dan wurin Malam Abdullahi Na'ibi, muna fata Allah sa albarka. Akwai kuma mata ga shi Nuhu Alhafiz Malam, ita ma da bata lafiya, Allah bata lafiya. Sauran marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Kowa da bukatun na alkhairi Allah ka biya mana. Wannan ilimi mai tsada na fiqihu da muke ɗauka, Allah sa mu gane, Allah ba mu ikon ganewa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arzuqna halawatal fiqh ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna halawatal fiqh ya rabbal alamin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام. اللهم احفظنا يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم ارفعنا يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم احفظنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.